Najeriya ta sake ƙulla alaƙar tsaro da ƙasar Yahudawan Isra'ila. Hafsan hafsan sojojin ƙasar Iran ya gana da takwaransa na ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban Turkey Recep Tayyip Erdogan ya jaddada goyon bayan ƙasarsa ga Ukraine. Ƙasar Sudan ta lallasa Najeriya da ci 4-0 a gasar kofin CHAN na shekara ta 2024. A Najeriya za ku ji cewa jigon adawa na gwamnati mai ci Atiku Abubakar ya ce hukumar EFCC ta zama makamin yaƙi da 'yan adawa. Jama'a, barkanmu da warhaka, fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Mudassir Sani da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukan da muke da shi na Facebook, YouTube, TikTok ko kuma shafinmu na X ko Instagram. Ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma za mu tsunduma cikin labaran. Inda za ku ji babban hafsan hafsoshin sojojin Iran, Manjo Janar Amir Hatami, ya yaba da jarumtakar Afirka ta Kudu wajen yin Allah wadai kan hare-haren da Isra'ila gami da Amurka suka kai a Jamhuriyar Musulunci ta Iran a watan Yuni da ya gabata. Yayin ganawarsa da babban kwamandan sojojin Afirka ta Kudu, Janar Rudzani Maphwanya, Hatimi ya bayyana cewa ƙasashen biyu na da manufar adawa da mulkin mallaka da kuma ta'addanci tare da neman adalci a harkokin yau da kullum. Ya kuma jinjina wa Afirka ta Kudu kan shigar da ƙasar mamaya ƙara na kisan ƙare dangi a kotun aikata manyan laifuka ta duniya gami da Gaza, yana mai cewa wannan mataki ne da zai shiga kundin tarihi. Manjo Janar Hamil Hatimi ya ƙara da cewa Gaza na buƙatar taimako a zahiri ga gwamnatoci da kuma ƙungiyoyi, ba kawai iyaka baki ba. A nasa ɓangaren, Janar Maphwanya ya ce ziyararsa tana ɗauke da saƙon siyasa da kuma aikin soji, kuma Afirka ta Kudu da ƙasar Iran za su ci gaba da tsayawa tare da talakawa da marasa galihu a duniya. A ɓangaren ƙasar Sifaniya kuwa, za mu ji inda Prime Minister na ƙasar Sifaniya, Pedro Sanchez, ya ce babban abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine tare da tabbatar da zaman lafiya na adalci da ɗorewa a birnin Kiev. A rubutunsa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Talata, Sanchez ya ce abu mafi mahimmanci shine a kawo ƙarshen yaƙi, a tabbatar da zaman lafiya na adalci da kuma tsaro mai ɗorewa ga Ukraine. Ya bayyana cewa ƙasashen Turai sun haɗa kai wajen neman mafita da diflomasiyya wadda za ta kare muhimmancin buƙatun tsaro na Ukraine da Turai baki ɗaya. Sannan ya jaddada cewa al'ummar Ukraine na samun cikakken goyon baya daga Sifaniyawa da kuma Tarayyar Turai. Yana magana a kan taron da aka shirya gudanarwa a ranar 15 ga watan Agusta a Alaska tsakanin Shugaba Donald Trump da kuma Shugaba Vladimir Putin na Rasha. Ministan ya ce duk wani yanke shawara kan Ukraine yana shafar Turai. Don haka dole ne Turawa su shiga cikin tattaunawar wadda ya kamata ta fara da tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Wannan furici nasa ya zo ne bayan taron ministocin harkokin wajen EU da aka gudanar a ranar 11 ga watan Agusta. Sashen hulɗa da jama'a ta fadar shugaban ƙasar Turkiyya ta ce shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a ranar Talata ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a bisa bukatun ƙasar Ukraine. A cewar hukumar, tattaunawar ta shafi dangantakar ɓangarorin guda biyu, wato tsakanin Turkiyya da kuma ita Ukraine ɗin, da kuma wasu batutuwan yankin da na duniya gaba ɗaya. Shugaba Erdogan ya jaddada ci gaba da aka samu a tattaunawar kai tsaye tsakanin Ukraine da Rasha da aka gudanar a birnin Istanbul, yana mai bayyana hakan a matsayin lamari mai muhimmancin gaske. Sannan ya bayyana fatan cewa za a samu sakamako mai ma'ana kan tsagaita wuta yayin zagayen tattaunawa masu zuwa. Erdogan ya kuma bayyana shirye-shiryen ƙasar Turkey na shirye-shiryen taron koli tsakanin shugabanni domin tallafa shirye-shiryen zaman lafiya tsakanin ƙasashen. Shugaban Turkiyya ya sake jaddada goyon bayan Turkiyya ga samar da 'yancin kai da cikakken iko ga Ukraine. Idan muka dawo gida Najeriya, za mu ji inda ƙasar Najeriya da ƙasar mamaya suka jaddada aniyar su ta ƙarfafa haɗin gwiwa ta tsaro a fannoni masu mahimmanci kamar yaƙi da ta'addanci, musayar bayanan sirri, samar da kuɗin tsaro da kuma horaswa ta musamman. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwar haɗin gwiwa wadda ƙaramar ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Bianca Odumegwu Ojukwu, da mataimakin ministan harkokin waje ta Isra'ila, Sharren Haskel Harpaz, suka fitar bayan wani taro na musamman da suka gudanar a ranar Litinin a birnin Abuja. Sanarwar, wadda mai magana da yawun ofishin ƙaramar ministar harkokin wajen Dr. Magnus Eze ya fitar, cewa Taron ya nuna alaƙa mai ɗorewa da muhimmanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministocin biyu sun ƙara jan hankali kan barazanar ta'addanci a duniya, inda suka ce dole ne ƙasashe su haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci, musamman wajen samun bayanai kan hanyoyin samar da kuɗaɗen da ke ɗauke nauyin ta'addanci. Kazalika ƙasashen sun amince da shirye-shiryen musayar ma'aikata da ziyarar ƙara ilimi, tare da kafa tsari na musamman domin ci gaba da tattaunawa da haɗin gwiwa a nan gaba. To Allah ya kyauta. Har ila yau dai, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya cicciki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan amfani da EFCC a matsayin makamin siyasa domin cin mutuncin 'yan adawa. Da yake tsokaci kan kama tsohon gwamnan Sokoto kuma sanata a yanzu, Aminu Waziri Tambuwal, ya ce wannan yunkuri na da nufin cin zarafi da cin mutuncin 'yan adawa. Tsohon shugaban ƙasar, wanda shine ya ƙirƙiri EFCC a lokacin sa yana ofis, ya zargi cewa hukumar gwamnatin na amfani da EFCC domin takurawa abokanan hamayya dole sai sun shiga jam'iyyar mai mulki. Ta mai sauraro, bari mu leƙa sashin wasanni, inda za mu ji ƙasar Sudan ta fitar da Najeriya daga gasar ƙwallon ƙafa ta CHAN da ci 4-0 a wasanninsu na maraicen Talatar nan, wanda aka yi bugawa tsakanin 'yan wasan da ke yin wasan a ƙasashen Afirka. Wasan shine wasa na biyu da Najeriya ta buga a rukunin D, wanda aka buga a filin wasa na Aman da ke birnin Zanzibar na Tanzania. A makon jiya ma Senegal ta lallasa Najeriya da ci 1-0 a wasan da suka buga a gasar ta CHAN shekara ta 2024. A yanzu dai Sudan na dab da kaiwa mataki na gaba a gasar bayan lallasa Najeriya. To mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, sai kuma da misalin ƙarfe 8:30 na daren yau za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Kada ku sha'afa, za ku iya bibiyar labaranmu ta shafukan da muke da su: Facebook, TikTok, X ko Instagram, ko kusa www.nurulhaqnews.com. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq, godiya ta musamman ga editanmu na wannan rana Kabir Yahaya Ɗahir da ya tsara mana wannan bayanai. Gami da tallafin Sa'idu Siraji Ajingi, sai ni Mudassir Sani nake cewa mu tara da misalin ƙarfe 8:30, mu huta lafiya.